Dangane da wato rashin tsaro da yake ci gaba da faruwa, musamman a jihar Zamfara. To, abin da ya sa na zaɓi in ƙara jan hankali dangane da wannan abin da yake faruwa, dangane da abin da ke ruruwa kamar wutar daji na ita wannan harka ta rashin tsaro da take ta ci wuta balbal a ita wannan jiha ta Zamfara, jiha mai albarka. Abin da ya sa na zaɓi na ja hankali shine waɗansu maganganu da na ji mai girma sanata a Zamfara ɗin, Zamfara ta gabas ne ko ta kudu ne ko ta tsakiya ne, ban sani ba, shine mai girma Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari ya yi wata magana cewa a shugaban ƙasa, inda na ji maganar da kyau, ya ce shugaban ƙasa ya ware biliyan, ba miliyan ba, biliyan 60 ina jin da wani abu, ko biliyan 60. Wannan biliyan 60, kamar inda Abdulaziz Yari ya yi magana, kamar inda na saurara na ji, ya ce an ware su don saboda a gina ƙauyuka waɗanda 'yan bindiga suka kora suka tasa. Ina jin kamar idan na fahimci Abdulaziz Yari da kyau, ya ce shi ne jagora ko shi aka danƙa wa wannan aikin na wannan gina ƙauyukan. Wannan labarin Abdulaziz Yari, Sanata Abdulaziz Yari ya kawo shi a lokacin da yake magana kan abin da ya shafi kamfen na 2027 na shugaban ƙasa Tinubu. To, ko shakka babu, mu jan hankalin da muke a koda yaushe a abin da ya shafi harkar Zamfara abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, muna jan hankali ne ga manyan. Na farko, wanda ya fi kowa girman mukami a yanzu, akwai Alhaji Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, wanda shi ke riƙe da mukami mafi girma, musamman ina jin a arewacin Najeriya, in ka ɗauke Malam Nuhu Ribadu, ina jin kamar babu wanda a federal government yake da mukami kamar nasa. Kuma Alhaji Bello Matawalle mutumin Zamfara ne. To amma kusan ko da yaushe mu abin da yake damun mu, duk da mu ba 'yan Zamfara ba ne, to amma tunda 'yan Zamfara musulmai ne majoratinsu, kai har waɗanda ma ba musulman ba wanda suke zaune a Zamfara, ai musulunci bai yadda a dinga zubar da jininsu ba ji ba gani ba, ba daidai ba ne ba, ko da mutum ba musulmi ba ne. To kamar haka kuma majoratin mutanen Zamfara ɗin nan, kaso 90 da wani abu cikin ɗarinsu musulmai ne. Kaga kai tsaye abin da ya same su ya same mu. To, abu na gaba, kamar yadda na fara kawo magana kan abin da ya shafi wancan kuɗi da aka ware na a gina waɗancan gidaje, waɗancan gidaje ba za su ginu ba, kamar yadda shi ma sanata ya faɗa, har sai idan an samar da tsaro, in tsaro ya inganta tukuna, sannan wancan gine-gine da aka yi alkawari da shugaban ƙasa ya ware waɗancan kuɗi ko ya umarni ya ce a zo a karɓi waɗancan kuɗi a zo a yi wancan ginin, sai idan an samu tsaro sannan za a yi. To, ni tambayar da nake so in wa Sanata Abdulaziz Yari shine, waɗancan ƙauyukan da 'yan bindiga suka kora, dama can gwamnati ce ta gina musu, ko a'a su ne suka gina kayansu su 'yan ƙauyen? Ina jin kafin sanata ya bani amsa, amsa shine kamar yadda kowa ya sani, ban san a kudancin Najeriya ba, amma mu a arewacin Najeriya gwamnatocinmu ba sa zuwa ƙauyuka su gina 'yan ƙauye gidaje. Duk inda ka ga ƙauye, to za ka samu 'yan asalin ƙauyen su suka gina ƙauyen su, daga baya dinga ci gaba har ya bunƙasa ya zama yadda yake, mutane ke gina kayan su. To, saƙon da muke son mu isarwa da Sanata Yari, yanzu fa su mutanen Zamfara ba buƙatar su biliyan 60 wai sai ran da 'yan bindiga suka daina kashe su sannan a zo a yi musu gini ba. Abinda suke buƙata, a yi san yadda za a yi mai yiwuwa ku haɗa kai, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya, ku manyan Zamfara. Sannan waɗannan kuɗi da shugaban ƙasa ya ware, ya kamata sanata ya tafi da duk waɗanda zai tafi da su, su je su samu shugaban ƙasa, maimakon a jira sai ran da aka daina kashe 'yan Zamfara. Kuma gwamnati har yanzu ba mu san wani rana ne za a kawo ƙarshen kashe-kashen nan ba, domin kamar gwamnati bata shirya kawo ƙarshen kashe-kashen ba. To mu a shawarar mu, in gaskiya ne ana ƙaunar mutanen Zamfara, ba maganar kamfen, kamar yadda na sha faɗa, a daina zuwa ana musu wani maganar kamfen ɗin Tinubu 2027 tukunna.
Waɗannan kuɗin, in gaske ne, a ɗauko su a zo a bisa amana da adalci a yi amfani da su wajen bunƙasa tsaro, a daina kashe su. Su mutanen ƙauyukan da aka kora a yanzu 'yan bindiga suke musu barazana, mutanen ƙauye suka kasa komawa. A yi amfani da waɗancan kuɗin mana a biya jami'an tsaro allowance, a ɗauki 'yan sa kai na gaske, ba irin waɗannan 'yan sa kai ɗin ba waɗanda suke aikinsu da ka. A samu 'yan sa kai na gaske, ba waɗanda za su ƙara rura wutar matsalar tsaro ba. A ɗebi matasa masu kishi, ba 'yan banga 'yan shaye-shaye ba. Ma'ana, in na ce ba 'yan banga ba, ina nufin ba 'yan bangar siyasa 'yan shaye-shaye ba, amma 'yan banga na kirki na gaske. A ɗebi irin waɗannan, a selecting, a koya musu training na gaske da waɗannan kuɗin, a dinga biyan su allowance da waɗannan kuɗin. A ɗebi sojoji, a haɗa da mopol ƙwararru, a sai waɗansu daga cikin makaman da babu, a danka waɗannan mutanen su shiga cikin dajika su yi maganin waɗannan 'yan bindigar. Ni na san in aka yi haka, waɗannan 'yan ƙauyen za su fi son a yi musu haka, saboda yanzu a dinga ba su labarin wai an ware biliyan 60 za a zo a gina musu gidaje, domin wannan zai zama labarin ƙanzan kurege roman kunne, wanda ba shi mutanen Zamfara suke buƙata ba. Abin da suke buƙata, ai mai yiwuwa ko nawa za a kashe, a daina kashe su first, a daina kashe musu al'umma, a daina kashe musu iyaye, a daina yi matan su fyaɗe, a daina kidnapping ɗinsu ana kai su cikin daji ana karɓar kuɗin fansa. Wannan fa shine abin da mutanen Zamfara suke nema na ƙauye, na birni da ƙauye. Amma a zo a ce ga wata biliyan 60 can a ajiye, tsakani da Allah sanata, wannan biliyan 60 ɗin labari ne ake bawa 'yan Zamfara kamar na yaudara, labarin da kamar ba zai musu amfani ba. Yanzu idan ba a daina kashe su ba, 'yan bindiga ba su daina kashe mutanen Zamfara ba, yanzu kenan ba ran da kenan za a gina ƙauyukan, ba ran da za a ɗauko biliyan 60 ɗin, biliyan 60 ɗin can a zo a yi musu aiki da ita. Kaga wannan lissafin bai yi ba, ba daidai ma lissafin yake ba. In gaskiya ne, ai mai yiwuwa kuɗin, ku ji tsoron Allah, ku gaya shugaban ƙasa a ɗebo su a zuba su a ɓangaren tsaro, a kashe su ta yadda ya dace a ɓangaren tsaron. Biliyan 60, inda wata biliyan 40 a ƙara su zama 100 biliyan. Nawa ake ba wa duk gwamnan da ya koma APC? Nawa ake ba shi? Abin da ake bashi, in labarin ya tabbata gaskiya ne, bai fa kai waɗannan kuɗin, bai kai rabin waɗannan kuɗin ba, inda ma sun kai biliyan 100. In labarin gaske ne kenan, tunda an ce ana ba kowane gwamna biliyan 200 na abu, in gaskiya ne. To ko in haka ne, ba za a iya waɗannan kuɗin, ba za a iya kai su biliyan 100 a ɗauko su ba, a sa su a harkar tsaron Zamfara, ko ina a tsare Zamfara, duk inda wani ɗan bindiga yake bai sai shigo Zamfara ba? Ba za a iya wannan ba. Sai a zo yanzu ana ba 'yan Zamfara labarin shugaban ƙasa ya ware musu biliyan 60. Wannan labarin ma bai kamata ɗan Zamfara ma in ya ji wannan labarin ma ya ɗauka cewa sansa ake yi ba. Kai ƙauye kake so a gina, ɗan Zamfara ƙauye yake so a gina masa? Mai girma sanata, yanzu ba kamar a misali, kamar kai ne a raba ka da gidanka, a kore ka. Bayan an kore ka daga gidanka, wataƙila 'yan ta'adda sun rushe gidan, kuma wai sai wani da yana cewa wai bai maka maganin 'yan ta'addan ba fa, wai sai ya dawo yana cewa yanzu ya tanaji kuɗin da zai gina maka wannan gidan da 'yan bindiga suka kore ka, amma sai ran da 'yan bindiga, in an samu tsaron da 'yan bindiga sun daina kawo hari inda aka 'yan bindiga suka yi maka rusau. Kaga ya raina ka. In kai ne, ka tsaya kai tunani. A misali, duk wanda yake da wannan tunanin cewa wai an ware waɗancan kuɗin saboda haka wai a taba shugaban ƙasa, a taba wa su Sanata Abdulaziz Yari, duk wanda yake wannan tunanin, yake ya ɗaura tunaninsa akan wannan, to tunaninsa bai da kyau, kwakwalwarsa fanko ce a ciki, kwakwalwarsa ba ta aiki. Magana ta gaskiya shine, 'yan Zamfara idan aka yi musu maganin 'yan bindiga, ƙauyukan nan ko da karare za su gina kayansu. Dama ba ku kuka gina musu ba. Ƙauyukan nan akwai waɗanda ba ma ku ba, waɗanda suke ma sun girme ku a shekaru, sun taso sun tarar da waɗannan ƙauyukan. Kakannin kakanninmu sun taso sun tarar da waɗannan ƙauyukan a gine. 'Yan bindiga sun zo sun kore su, sun rushe musu. Ba buƙatar 'yan ƙauye, 'yan ƙauye ba buƙatar su ku zo ku gina musu ƙauye wai ran da 'yan bindiga suka daina kashe su. Abinda 'yan ƙauye suke buƙata, ku hana 'yan bindiga su kashe su, ku kawo musu tsaro, su za su gina ƙauyensu da kansu. Ni na san duk mai hankali a waɗannan ƙauyukan da ake musu roman kunnen wai za su yi musu gini, wannan shine tunaninsa. Da wannan muke jan hankalinku, muke gaya muku gaskiya, muke muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Manyan Zamfara, ku tsaya ku haɗa kai. Wallahi gabar siyasa ba za ta kai ku ko ina ba. Duk wanda a cikin ku yake amfani da wannan damar yake wani kulle kullen gabar siyasarsa, ya ƙi ya bari a zo a haɗa kai mutanen nan su zauna lafiya, na rantse da Allah wannan kaɗai ya ishe shi duniya da lahira Allah ya wulaƙanta mutum. Allah ba zai bari ba, domin abin ya riga ya yi yawa. Kuma wannan ba daidai ba ne, dole mun tsaya mu fito mu ga muku gaskiya. Maganar cewa an ware wasu kuɗi, sanata ya ware wasu kuɗi, shi zai wa Tinubu campaign za a wannan totally is bad. Mutanen ka ana kashe su, kana magana cewa za ka yi wa Tinubu campaign. Ana kashe mutanen ka, kana cewa an ware biliyan 60 za a zo a gina musu ƙauyuka in an daina kashe su, wai saboda babu tsaro ne ba zo an fara aikin ba. Yan Zamfara ba su buƙatar wannan aikin. Abin da suke buƙata, In gaskiya ne, da kuɗin da sanata zai wa Tinubu kamfen, da ya ce zai wa Tinubu kamfen da kuɗinsa, da kuɗin da Tinubu ya ware dan a gina ƙauyukan Zamfara, a haɗa su guri ɗaya, a zo a yi maganin 'yan bindiga da waɗannan kuɗin, 'yan Zamfara su da su gina ƙauyukan su. Dama ba ku kuka gina musu ba. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a irin jihohinmu na irin su Zamfara, Sokoto, Katsina da sauran wani yanki na Niger da Kaduna da wani yanki na Katsina da wani yanki na jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.